Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso. Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana so, ta so farin masoyi. Hankali ya gaza kwanciya, zuci ta ƙi ta tsaya guri ɗaya. Soyayya ta zammin ƙaya, rushe komai nake a zuciyata.
Ganga,
Gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so, rugugi a zuciya bugu take ta yi. Ilahi, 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 ilahi.
Ilahi, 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 ilahi.
Tubali, tubalin nasarata, karɓi zuciyata ka aje ta, kaga ta wani mana ga kalar taka, masoyi baka sanya mini doka, arziki na kai ne kadarata, zana ɓoye kana alikinta, mace in tai mafari kar ka kula ta, dan kar zuciyar ka ta ƙwace ta.
Karki min mugunta, baki da keta, wuta a raina kare ki izata, na daɗe da sanki, ina jiran ki, daga ni kar ki sanya kowa a littafinki.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so, rugugi a zuciya bugu take ta yi.
Masoyiya ya haka, kada ke mini haka, ban kallon mata kin fasa taro. Banda cuta, share ta, bani ƙauna, kare na yi roro. Ilahi, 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 ilahi.
Ilahi, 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 ilahi.
Yau dai na hangi ƙauna ƙarara, yadda ke ko kaɗan ba tazara. Amincewar ki kawai nake ta jira, samin ki zai sa ne na yi shukura. Daga gira, karya kara, zan zo na amsa kiranki.
Wai ke yanzu a tunaninki ina son ta, ina ƙaunata ko?
To ai ba ni kaɗai ba.
Anti Majida!
Yake ɗauka.
Gaskiya ne.
Anti, kina ina?
Na Allah ina da. Wai me kake ta wani kwala min kira sai ka ce tsohon makaho?
Yanzu dai dan Allah ɗaurin aure nake so na je, kuma na nemi turare na ban san ina yake ba.
To sai aka yaya?
Naki nake so ki ban na yi amfani da shi.
Maharas, ni fa ba zan biye maka ba, saboda in na biye maka duka turare na sai ka ƙara min da su.
To idan ya ƙare ma menene a wajen? Na ga yayana ne fa yake siya miki su.
Oh, ta nan ka biyo?
To ai gaskiya na faɗa.
To ba zan ɗauko ba, saboda wannan turaren ba shi ya siya ba, ni na siya da kuɗi na.
Yanzu na ci na yi kuskure, na yi laifi. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki ban na yi amfani da shi, sauri nake yi.
Zan ji ɗauko ma ba dan halinka ba wallahi. Ni ba zan biye maka ba.
Allah ya bar mu tare, anti. Yawwa.
Gashi. To amma Maharas, kai kullum baka da aiki sai zaka je ɗaurin auren abokai. Kai yaushe za a yi naka ne?
Sai lokacin da kuka shirya. Dan da ke da yana su ku za ku aurar da ni. Kin ga gashi. Ina tafi.
Oh, ka ci moriyar ganga, dole ka jefar da ita a nan gurin. Wallahi Maharas, zaka dawo gidan nan ka same ni, da ni kake yi. Zaka dawo ka same ni wallahi, gobe zaka ce in ɗauko maka turaren.
Hello? Dan Allah ku jira ni, ga nan zuwa, ina nan zuwa. Eh, ga nan na fito ma. Eh, shikenan.
Sarkin yawo, yau kuma ina zaka je?
Wallahi ɗaurin aure nake da shi, ko zaki raka ni ne?
Kai dai duk sanda zan zo baka nan, ka fita yawo.
A'a, ke ce fa ba kya zuwa daidai lokacin da ya kamata ki same ni.
To ai dai kai ne, ban ga ranar da zan zo gidan nan in same ka ba.
To ai laifin ki ne. Ni ba waje na kike zuwa ba.
Haka ma zaka ce ko?
Wajen anti mai Jidda fa kike zuwa. Albarkacin ta muke ci kike zuwa gidan nan.
Kana nufin dai da bata gidan nan ma dai bana zuwa ko?
A'a, na ji, na yadda kina zuwa. Yanzu abin da za a yi shine duk lokacin da ke son gani na, ni ki gaya mun, zan taso musamman na zo na same ki.
Kamar da gaske.
Insha Allah. Kin gani na yi latti, ban na samu na je na same su ko?
To shikenan, sai ka dawo.
Eh, amma dan Allah ki jira ni har sai na dawo.
In baka daɗe ba za ka same ni. Sai ka dawo.
To ba damuwa, Samira.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so, ko yaushe zuciya bugu ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum alhamdulillahi. Ai ku na fi kowa farin cikin zuwanki saboda dama roƙon Allah nake Allah ya kawo ki.
Daga nan ne dai wannan murna da kike aiki kika tara, to ni da gaskiya ba zan yi ba, na gaji.
Ai ko dole zaki taya ni aiki saboda duk ayyukan da na tara wallahi sai kin taya ni a gidan nan.
Ai tun da na ga kina murna na san aiki kika tara. Ni gaskiya na gaji. Ke duk sanda zan zo gidan nan sai kin tara min aiki.
To Samira, idan baki taya ni ba wa zai taya ni?
Gaskiya ni dai na gaji, sai dai ki bari sai na huta.
Ke kuma saboda baki so ki moru ba? To ya jikin inna?
Kuma ta ji sauƙi, kin san dai jikin tsufa sai a hankali.
Insha Allah gobe zan je in duba ta.
In an baki ba.
A haba, ke ma kin san komai duk abin da yake dai ba zai hana ni zuwa gaida umma ba.
Ina shagwababben ki?
Waye shagwababbe?
Mijinki mana. Kina da wani shagwababbe ne bayan shi?
Samira, ba fa kya ji. Yanzu mijin na ne shagwababbe?
Shagwababbe mana. Shagwababbe ne ko?
To kuma dai menene aiki a mankara?
To na yi laifi, ki yi haƙuri. Yanzu dai ina yake?
Wallahi ɗazun nan ya fita. Ina tunanin watakila yana wajen abokanayen sannan ne.
Gaskiya baya gurin saboda tana na biyu ban gan shi ba.
To ina jin watakila yayi wani wurin.
To maybe.
To ba sha Allah, kin gani aiki dai dole ki taya ni kenan. Amin alaikum salam. San da zuwa.
San da zuwa.
Yawwa, sannu. Ke kuma kika zo gidanmu?
Gurin yayata na zo.
Ok, sannu da zuwa. Bashir ya kawo mun kayan nan?
Eh, ya kawo su. Mantawa ma ne ban faɗa maka ya kawo su ba.
Mantawa? Ke wace irin sakariya ce? In zauna ina jiran kayan tintini sannan ki zo ki ce mun kin manta saboda ki da humanci da ƙauyanci?
Kai haƙuri, wallahi sha'afa ne shi yasa ban faɗa maka.
Sha'afan me? Kin shafa ko kuma sakarcin ki ya sa kin manta? In zauna tun safe ina jiran kaya sannan ki zo ki ce mun wai kin manta baki mun magana ba saboda tsabar ke sakariya ce?
Haba yaya, wannan abin da kake ai ya kamata a cika hakurcin ta baka haƙuri, wannan abin da kake ba girman ka ba ne.
Ke dalla kake kuskure ki ƙara tsuman baki. Tsakanina da matata ne wannan. Daga yau ki ƙara tsuman baki tsakaninta sai na wanka miki mari mara kunya banza kawai.
Samira, kar ki sake yin magana anan.
Set nawa ya kawo?
Set biyu.
Ki haɗa da guda biyu, akwai guda ɗaya a cikin ɗaki, ki haɗa ki goge mun su.
To.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so.
Samira, kar ya sake zuwa gidan nan yana magana kina nan ki sake sa baki.
Anti Mujida, wai dan Allah menene matsayinki a wurin Safwan? Ke matar shi ce ko kuma baiwar shi?
Ni ma ban sani ba.
Safuwa? Ya na ganka haka dai, ko an yi rigiman ne da aka saba?
Ah, ni ba abin da ita kawai dai wannan kanwar ta ce take nema ta kawo mana raini gaskiya.
Samira?
Eh, ita.
To me Samira ta yi ta kuma? Ai yarinya ce mai hankali, tana ganin girman kowa a gidan nan.
Ai umma, in tana ganin girman ki ni ba ta ganin girma na. Kullum ta zo gidan nan sai ta bata mutane rai. In ta ci gaba da zuwa gidan nan fotana za ku ji na kikkibar da ita a gidan nan gaskiya.
Kanwan matar taka?
Gaskiya.
To Allah ya hana faruwar haka. Ha?
Ba ta da kunya ne, kin gane, ta fiye shiga in ina magana da yayarta wasu da riƙa tsoma mun baki. Ita nake aure ko kuma yayarta ta?
Anya ba wani abu kai wa yayarta a gabanta ba ta kasa jurewa shi yasa ta mai maka da martani? Na fa san halinka fa, ba ka ji ba ka gani Safwan. Baƙar zuciyar nan taka kai kenan kullum faɗa, hantara, zagi, duka, aikinka kenan fa. Ka kuwa ba za ta iya jure gani ka ne wa yayarta haka ba.
Umma, waɗannan matan ne ban kana sakan musu fuska fa rena ka za su yi. Yanzu fi sabilillah wai zai tsaya yana sakawa a mace fuska?
Mace fa ka ce? Ka manta ni ma mace ce? Ni na yi zama da mahaifinka, amma lafiya ƙalau muka zauna. Tun da muke da shi bai taɓa hantara ta ba bare zagi, bare kuma har ya cire hannu ya taɓa lafiyata har ya bar duniya.
To umma, yanzu fi sabilillah ke biyayyar da kika yi, yaran yanzu za su iya suna maka wannan biyayyan ne? Kana magana suna faɗa, kana kallon su suna su ma suna hararar ka.
Kar ka faɗi haka. Matarka mutuniyar kirki ce mai ladabi. Gaskiya ba ta da matsala. Yawwa.
Umma, ai ke kullun dama kulle manta Allah ne sai dai ke ga laifina, ba za ki taɓa ganin laifinta ba.
To ya zan ga laifinta? Matarka mutuniyar kirki ce. Tana min biyayya, ba ni da damuwa da ita. Kai ma dan dai mutum ne mara haƙuri.
Shikenan, dama zan ɗauki abu a cikin kicin.
Ai duk abin da yake faruwa laifinki ne. Ya kamar kina jin tsoron shi sai ke taka ke da ran shi yake so. Ya mai da ke baiwa kamar ba matar shi ba.
To ya kike so in yi? So kike in biye mishi Samira mu ta faɗa da ni da shi?
To ki biye masa ɗin mana. Idan ya faɗa kika faɗa, ya zage ki kika zage shi, gobe ba zai ƙara gigin tanka miki ba.
Haba Samira, mijina ne shi fa.
Mijinki? To dan yana mijinki ce aka halitta ki yayi? Ya zai rinka gaya miki baƙaƙen maganganu a gabana?
To yanzu da ban biye mishi ba, ba gashi ya wuce ba. Inda na biye mishi muka zo muna ta faɗa da ni da shi, me amfanin hakan? Mutum biyu ne suke faɗa, amma mutum ɗaya baya faɗa. Duk abin da zai yi da ban biye mishi ba, ai kin ga shikenan ya riga ya wuce.
To yayi. Ni zan je gida.
Tun yanzu za ki tafi gida?
So kike yanzu tsaya in ci gaba da ganin wannan kayan haushin? Ya zage ki ya fita, yanzu ma jira kike da ya ƙara zagin ki a gabana? Ni ba zan iya jira ba.
To ki gaishe da Umma, ki ce mata zan zo insha Allah.
Za ta ji.
Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso. Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana so.
Ke Samira, daga ka ƙara zuwa gidan nan.
To ai ko da nake zuwa ba gurin ka nake zuwa ba, gurin yayata nake zuwa, kuma da haka ba wanda ya sai hana ni zuwa gurin yayata.
Samira, ni kike ga wannan bukan magana?
An gaya maka ko me na gaya maka aka ka ja ma kanka. Duk wanda kuma bai ji kunya hawa jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunya yadda shi kasa ba.
Ke zaki ki ƙara da gidan nan sai na miki rashin mutunci wallahi, mara kunya banza, mara kunyan wofi.
Safwan, menene haka?
Rashin kunya za ta yi mini.
Da ƙanwan matarka kake sa'insa? Yau na ga dai ko ƙaninka ba zai biye wa ƙanwan matarka yana sa'insa da ita ba bare kai. Me haka?
Ke kika ba Samira damar ta yi min rashin kunya duk lokacin da ta zo gidan nan?
Ba ni ba ne, amma kai haƙuri.
To daga ka ta ƙara zuwa gidan nan. In ta zo gidan nan zan mata dukan tsiya, duk abin da zai faru in ga abin da za a yi.
Kai haƙuri, insha Allah ba za ta
Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana so, ta so farin masoyi.
Samira, lafiya kuwa? Tambaye ki nake, lafiya?
Mu dan Allah da za ku aure da Anti Majida wai idan ku kulle waye ne? Ya za ku ɗauke ta ku ba wannan gidajen shashasha wanda bai san mutuncinta ba?
Samira kenan.
Yanzu mijin yayar taki kike cewa daƙiƙi bai san me yake yi ba?
Haba Umma. Zuwa fa na da shi yana ta ci mata mutunci. Ta ya za a yana ciwa yata mutunci raina zai yi fari? Umma, wallahi na tsani Safwan. Da ina da yadda zan yi da sai na raba Anti Mace da wannan mahaukacin mijin nata.
Shi yasa Samira ba na so kina zuwa gidan Majida. Saboda duk abin da idan ki ya gane miki baki da haƙuri sai kin tofa kin yi magana akai.
Haba Umma, a gabana fa yazo yake wulaƙanta yayata yake ci mata mutunci. Ta ya ba zan ji ciwo ba?
Majida Safwan ne mijinta, domin tsohon alkawari ne da iyayenku suka ɗauka.
Umma, ban gane me kike nufi ba.
Mahaifin Safwan tun kafin ya rasu ya ce wa mahaifinku don Allah idan Majida ta girma a haɗa su aure. Amma mahaifinku baya so, alkawarin da ya ɗauka shi yasa ya haɗa su aure.
Amma Umma, da zumunci ake son kullawa, me yasa ba a ɗauki Maharas an aura mata ba aka aura mata wannan shashashan?
Samira, ƙaddarar ta kenan. Safwan shine mijin Majida, ba wai Maharas ba. Don haka babu wanda ya isa ya cire mata wannan ƙaddarar. Don Allah ki yi haƙuri.
Haba Safwan. Yanzu har cikin ɗaki za ka shigo kana sha mini sigari? Bayan ka san turaren wuta na ƙare barantana in saka?
Ke, ni za ki sawa doka da ɗakina? Ɗakina ne, in hayaƙin ba kya so ki tashi ki fita mana.
Ba doka na sa maka ba, amma kuma zan iya gaya maka gaskiya ai a matsayina na matarka.
Wace gaskiya kike gaya mani?
Shine abin da kake yi ba daidai ba ne.
Ke yanzu hakke za ki kallo na ki ce za ki gaya mu wace gaskiya? Na gaskiya take za ki gaya mu. Kina wani sun koyar da kai hankali yake kamar wata mutuniyar kirki.
Safwan, ba zan ɓoye maka ba, kana cutar da ni. Sannan kar ka manta ni matarka ce. Idan ka mun adalci kanka kai wa fa.
An ƙi miki adalcin ba za a yi miki adalcin ba. An ƙi na ce.
Safwan, kana zalunta ta. Ina tsorata maka ran da Allah zai kama ka da haƙƙina ba.
Ni kike ce ina zalunta ki, ni zaki wa wannan sharrin? To ba dama, bari in zalunce ki da hujja, kin gane? Sai mu san, sai ki san cewa na zalunce ki ko ban zalunce ki ba. Ni gwaran zalunce ki da hujja ko da in san cewa yes, eh, na zalunce ki.
Me za ka yi?
In na tafke ki sai ki ce mu. Sai ki na zalunce ki, na zalunce ki. Ni za ki wa iskanci? Gidanmu, ɗakina. Ki ta me yasa baki tafi ɗakin kin je kin yi sallar ba? Ki ce ba zan sha sigara a ɗakina ba kuma a gidanmu?
Ka yi haƙuri.
In yi me? Kaɗan kika gani, ki ƙare min shashanci irin wannan sai na miki dukan da ya wuce wannan wallahi.
Kai, me haka? Matsa ka bani guri. Ka da wani ɗauko ƙaton a kan me?
Rashin mutunci, rashin kunya za ta yi min a cikin ɗaki.
Kuma shine sai ka ɗauko belt ka da ke ta sai ka ce baiwarka?
Kaɗan kika gani, ki ƙare mun gaya mun maganar banza ki gani.
Safuwa. Za mu gauraya. Me kika yi masa?
Kuma wallahi ba abin da na masa, kawai ya hau duka na.
Kinga, ki yi haƙuri ko? Za mu gauraya da shi. Ya isa.
Umma, wallahi na gaji da wulaƙancin da Safuwa da yake min, ya gaji da ni, ya tsane ni.
Ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki. Ba ni na ce ki ƙyale ni da shi ba, zan ɗau mataki. Yadda ya ɓata miki rai shi ma sai na ɓata masa rai. Kin ji ko? Ya haƙuri, ya isa, tafi ɗaki abin ki daina kukan. Ki daina kukan. A'a. Wai yanzu Safwan Ba yake sha min a cikin gidan nan?
Gaskiya Hajiya, abin da yayi Saffan yake baya kyautawa ko kaɗan. Me isa yake mata irin abubuwa haka?
Banni da shi, zan ɗauki mataki insha Allah. Zan yi maganin abu.
Hankali ya gaza kwanciya, zuci ta ki ta tsaya guri ɗaya. Soyayya ta zammin kaya, rushe komai nake a zuciyata.
Ganga, gangar so,
ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so, rugugi a zuciya bugu take ta yi.
Ilahi, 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 ilahi,
A koda yaushe idan naga kina kuka, zuciyata a cike take da raɗaɗi. Saboda ko kaɗan baki cancanta haka ba. Don girman Allah, ki yi haƙuri a bisa musgunawan da ɗan uwana yake miki.
Maharas, kafin na shigo gidan nan na ɗauka aure farin ciki ne da kwanciyar hankali. Amma bayan na shigo gidan nan sai na ga ashe ba haka ba ne ba. Ashe masifa ce da hukuma da baƙin ciki.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so.
Ki yi haƙuri don Allah. Idan har baki sa'an miji wanda yake tausayin ki yake son ki ba, ki sani kina da uwa wacce take son ki kamar ita ta haife ki. Sannan kina da ƙanin miji wanda ya damu da farin cikin ki. Ki haƙuri.
Ni dai dan Allah ku bar ni in tafi gidanmu.
Ki haƙuri. Tun da kika shigo gidan nan, kike haƙuri da dukkan abubuwan da yake miki. Mutane da yawa kowa yana yaba miki saboda haƙurin da kike da shi. To don Allah yau ma ina roƙonki, haƙurin da kike yau ma ki yi shi, saboda har cikin zuciyata ni ina ji akwai ranar da wannan damuwar taki insha Allah za ta zo ƙarshe. Kuma na ji mama ta ce za ta masa faɗa, kuma na san za ta iya ƙoƙarinta. Ni ma kuma na ɗau miki alƙawari zan same shi, zan masa magana akan ya daina wulaƙanta ki, ya daina saki a cikin wannan damuwa. Ki haƙuri.
Ko yaushe zuciya bugu ɗaya take.
Maharas, gaskiya ne kana da kirki, kuma duk matar da ta same ka a matsayin miji, na tabbata ta yi nasara a cikin rayuwarta.
Ilahi, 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 ilahi.
Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana da babban kaso. Ka kaiwa zuciya iso, ta gaza kokawa a kan so. Ƙauna tana tana so, ta so farin masoyi. Hankali ya gaza kwanciya, zuci ta ki ta tsaya guri ɗaya. Soyayya ta
Ni ɗan uwanka ne, sannan kuma ya zama dole na gaya maka gaskiya. Gaskiya abin da kake yi bai dace ba.
Yanzu ma ka zo ka ƙara rashin kunya ne?
Ba rashin kunya ba ne, shawara na zo na baka. Da ka daina musguna wa matarka saboda kaga tana da haƙuri.
Ina ruwanka da abin da ke tsakanina da matata? Matata ce ko matarka ce?
Matarka ce.
Saboda haka duk abin da zai shiga tsakanina da ka ƙara shiga tsakaninmu. Ko da kuwa abin nan ko da zai kashe ta, babu ruwanka.
Gaskiya yaya Saffan, Idan ka ci gaba da aikata mata wannan kurakuran, kana musguna mata, za ka janyo mutanen gari su dinga zagin mu har ta kai ta kawo. Idan mun tashi neman aure, a fake da wannan abubuwan da kake a hana mu mata, a soke mu, a zage mu.
Wai kai da ma duk tashin hankalinka dan kada ka je neman aure a hana ka? Wa ya gama ka mata suna wahala? Matan da wani lokacin ma kawai sai dai ka ce Allah ya kiyaye.
Tabbas ya Safwan, mata ba su da wahalan samu, suna nan da yawa. Amma damuwar shine ka samu mace mai halayen matarka abu ne mai mugun wahala. Shi isa nake baka shawara don girman Allah, ka yi haƙuri ka sauya halayenka, ka mutunta ta, kar ka bari ka rasa ta.
Sai me in na rasa ta? Sai me? Ko an ga maka cewa da kanta mata sun ƙare ne?
Shi kenan. Ka yi haƙuri idan a maganganuna akwai abin da ya ɓata maka rai. Amma kamar yadda kake so na sani a matsayina na ƙaninka, wallahi tallahi haka ni ma nake son ka a matsayinka na yayana. So yasa ko abu zai ɓata ma rai, komai zafin shi, ko da za ka duke ni, ya zama dole na gaya maka gaskiya.
Kana ji? Ka fita daga sabgata.
Kai haƙuri.
Ilahi, ilahi, ilahi.
Sha sha sha, ni za wannan yaran na kalla ka cewa za ka zo kai wa nasiha. Yaron da ko aure bai yi wani zai wa nasiha. Wallahi ma you are very stupid. Idan ka sake shiga sabgata, sai na koya maka hankalin da za ka daɗe kana mamaki. Sha sha sha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Maras?
Ai na duba ɗakin ki da falo ban ganki ba, shi kina nan kicin.
Eh, ina nan ina ɗan gyare-gyare na.
A'a Hajiya. Me kika zo kicin dan Allah kike tunani me ya faru?
Ba komai.
Hajiya, babu ta yadda za a yi a dakatarwa da Yaya Safwan ya daina musguna wa matarsa Majida, saboda abin gaskiya ya yi yawa.
Wallahi ni ma bana jin daɗin wannan al'amarin. Ina iya bakin ƙoƙarina in ga yana kyautata ma yarinyar nan. Amma ka san wanda ya riga ya nisa baya jin kira.
To gaskiya Hajiya akwai damuwa, akwai matsala babba. Saboda idan Anta Majida a ce ‘yar uwanmu ne a nan gidan take, ta tafi wani gida ta yi aure, sannan ake gana mata azaba yadda Yaya Safwan yake, tsakani da Allah mu za mu ji daɗi?
Babu iyayen da za su ji daɗi ana musguna wa ‘yarsu. Kawai dai abin da shi Safwan yake yi wa Majida, iyayenta kawai haƙuri suke yi. Sun sani sarai abin da ake wa ‘yarsu.
Wallahi tabbas sun san komai Hajiya.
Dole su sani mana. Suna zuwa gidan, suna ganin komai da idonsu. Yanzu jiya da ƙanwarta ta zo gidan nan, bata bar gidan nan ba sai da suka yi faɗa da Safwan.
Yaya Safwan ɗin ne ya yi rigima da Samira?
To zuwa ne na tarar da su, da shi da ita suna sa'insa, ya faɗa ta faɗa. A ƙarshe ya kai mata duka, Allah ya sa na kawo kai, na tsawatar masa. To.
Lokacin da zan fita fa zan je ɗaurin aure. Muka haɗu da ita a waje akan tazo, har muka gaisa da ita na ce ta jira ni. Na je na dawo, da na dawo kuma ban san me ya faru ba, ban same ta ba.
Faɗa suka yi, kuma laifinsa ne. Zuwa ta tarai yana gaggaya wa 'yar uwarta magana, ita kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, ta maida masa da magana. Shi ne abin da ya kawo haka.
To ni ta yi daidai a wajena.
To.
Saboda ko ni ne na rantse da Allah, na je na samu ana musguna wa ɗan uwana haka, sai yadda ƙarfi na ya ƙare.
Wato abin da ma nake jiye wa Safwan tsoro shine, muddin ya saki yarinyar nan, to wallahi kafin ya kuma samun mata a garin nan, Sai baba ta gani, domin ba kowa ne zai dai ɗauki ɗan yarsa ya ba shi aure ba da irin wannan halin.
Wallahi Umma, hisa irin wannan auren haɗin wani lokacin ba shi da amfani. Yanzu ya yi Safwan inda da gumin shi ya je nemo yaya Mai Jidda ya sha wahala kafin ya same ta. Ai da ba zai dinga wulaƙanta ta kai na mata kallon kamar banza ba.
Shi ma ya sani arzikin mahaifinku ya ci har aka ɗauki Majida aka bashi. Amma da dan ta halinsa ne babu wanda zai ɗauki ya bashi. Domin yarinya ce yarinya kirki nagartacciya.
Gaskiya Hajiya, ba na jin daɗin abin da yake faruwa a gidan nan ko kaɗan wallahi. Saboda yana mugun zubar mana da mutunci.
Yana zubarwa da kansa mutunci dai. Domin mu ba irin halin mu ɗaya da shi ba. Kowa ya san mu ba mutanen banza ba ne. Yana zubarwa da kansa mutunci dai.
Amma dai Hajiya, duk da haka ya kamata ki ƙara nuna mishi ranki ya ɓaci sosai akan abin da yake. Ki dakatar masa. Saboda ke kaɗai ne kawai yake shakka a cikin gidan nan. Ni idan na masa magana ma gani yake yi kamar na masa rashin kunya, ko kuma a'a idan na biye mishi ma ya ce zai duke ni.
Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Zan tsawatar masa. Don ba za mu zuba ido muna kallo yana zaluntar yarinya ba.
Da gaske.
Ba abin da kake buƙata a kicin?
Babu Hajiya, bari na wuce ki. Samira, ke kuma jiya na ce ki jira na dawo daga ɗaurin aure, kawai kika yi tafiyanki.
Na san dai mama ta gaya maka dalilin tafiya ta ko?
Eh, ta gaya min, kuma ma ko bata gaya min ba ni na san dalili. Yasa ma na ce ban na zo har gida na ba ku haƙuri.
Ba komai. Amma gaskiya ina yin takaicin abin da Safwan yake ma yayata. Ina tausaya mata gaskiya.
Ba ke kaɗai kike tausaya mata ba. Ni da mahaifiyata ma muna mugun tausaya mata. Yasa muka tsaya sosai don mu ga ya sauya.
Haka ne. Amma ni gaskiya ina ganin kamar Anti Mujida ba ta taɓa samun sauyin rayuwa ba.
A'a, dan Allah Samira karki ce haka. Inda rabon Safwan ya canja, zai canja. Sai ki ga wannan abubuwan kamar bai faru ba. Dan Allah karki ce haka. Hajiya.
Maras.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Ya mutanen gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Daman zan wuce ne sai na ce ban na zo na gaishe ku.
Allah sarki.
Ya ƙarfin jiki?
Jikina alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Samira, ni ban na zo na wuce ko?
Tun yanzu kuma?
Eh, ai daman da akwai wajen da zan je ne na ce ban na biyu na.
To mu je in taka maka.
Ba da so Hajiya.
Har za ka wuce?
Eh wallahi.
To a gaishe min da Hajiya.
Za ta ji insha Allah.
A ce ina gaida su.
Yau za ta ji insha Allah.
Bari raka shi in dawo.
To.
Ko ina ka duba, ko ina ka duba wani ɗakin mata aure, amma ko ina sai kulle kullun leda, sai ka ce wata tsohuwa. Majida! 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 Majida!
Na'am. Yaya?
Na'am.
Ya?
Ina takardu da na baki na ce ki samu su a ƙarshen fulo, in na tashi zan ɗauka.
Takardu, wasu takardun kenan?
Ya zan ɗauki takarda an baki ki ce mun wani takardu, ya kamar ya wata takardu? Kada na ce miki takardu na aje min, ina takardun da suka wuce document na ne?
Ka manta ne? Ai ka karɓe su. Ka zo ka ce min in ɗauko maka su, za ka ɗauki wani abu a ciki. Kuma ka fita da su.
Ok, yanzu ni kin mai da ni sha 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 kenan. Na san na karɓa takardu, sannan kuma in sake dawo zan ce ki ban takardu.
Wallahi yaya, mantawa kai, ka karɓi takardun.
Da Allah in ki ƙara cewa na karɓi takardu na fita, wallahi dan ki zai ɓaci. Ni ke wace ne, wani ne sakarci ne wannan? Document ɗin na zaki min wasa da shi? Wannan rayuwa ta ne ga baki ɗaya fa.
To ni ban san me zan ce maka ba, tunda ba sa ɗakin, kuma kai ka karɓa, ka kuma ce baka karɓa ba.
Da Allah in ki ƙara cewa na karɓa, wallahi dan ki zai ɓaci. Zan ci miki mutunci in ƙara cewa na fita takardun nan. Ki tattaro.
Safwan!
Ki fito da takarduna, na dai gaya miki.
Safwan!
Na mama, ki fito da takarduna. Wallahi ranki zai ɓaci, Allah na dai faɗa miki.
To ni mai jidda, wannan wani irin rayuwa ne? Ka karɓa abu a hannuna kuma ka ce kai baka karɓa.
Hankali ya gaza kwanciya, zuci ta ki ta tsaya guri ɗaya. Soyayya ta zammin kaya, rushe komai nake a zuciyata.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci, gangar so, ganga.
Magani.
Me taimaka ke dukanta?
Eh, dama takardun makaranta ne na bata ajiya ne, sai ta ajiye ma ƙarƙashin fulo. Kuma yanzu lokacin amfanin su yayi, na zo na neman takardun ba san na tambaye ta wai na karɓa.
Wani irin takardun makaranta?
Document ina je na makaranta wanda zan je neman aiki da su.
Wallahi Umma, ya karɓi takardun nan, kawai bai san inda ya ajiye su bane, shine yake cewa wai yana wuri na.
Wai yaushe na karɓa ne? Eh?
Ba akwai mutumin banza. Mutumin banza, mutumin wofi, wanda bai san darajar mace ba. Yanzu akan takardun da ka ɗauko su ka kawo su ɗakina, shine ka zo ka same ta kake dukanta da zagi, sai ka ce baiwarka?
Mama, ni fa ban ni ba da ke ta ba fa, kawai tambayar ta nake yi.
Wace irin tambaya? Ka tambaye ni ni? Ca nake da hannunka ka ɗebo takardun ka kasu ɗaki na ka ce in adana maka. Shine yanzu kawai zaka hau dukanta da akan takardun? Da durowa fa da hannunka ka je ka saka su. Haka kawai ka dinga dukan 'yar mutane, baiwarka ce?
Maki haƙuri. Na manta da na.
Ka kiyaye ni, Safwan. Ka kiyaye ni, na gaya maka. Daga yau wallahi duk ranar da ka sake sa hannu a jikin yarinyar nan ka dake ta, ranka sai yayi mummunan ɓaci da ni. Zan yi fushi da kai fiye da yadda kake zato.
Ba fa dukanta ne ba fa.
Ka rufe mun baki. Rufe mun baki, mutumin banza, mutumin wofi. Wanda bai san darajar ɗan adam ba, musamman mace, matarka kuma. Ita ce abin dukanka ko? Ka ƙara dukanta ka ga yadda za mu yi da kai.
Kuma ki haƙuri, manta ne, kuma kin ga ba wanda baya manta.
Wace min da gani, rufe min baki, bana son jin komai daga gurinka, mutumin banza. Azzalimi. So kin ji ta zo? Ya isa, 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 shiru kin ji? Shiru, shiru abin ki daina kuka kin ji? Kwantar da hankalinki, Allah da zan ɗauki mataki a kai kin ji ko? Allah da ba zai ƙara dukan ki ba. Ai, me ya amfanin dukan mace? Ki yi haƙuri kin ji ko? Shiru. Ya isa kin ji?
Da ana sauya ƙaddara Maras, da kai ne ka auri Majida. Saboda ka fi sanin ta, kuma ka fi tausayinta, ka fi ƙaunarta, kuma kana ƙaunar ƴan uwanta. Amma shi Safwan kwata-kwata bai san darajarta ba. Kuma duk da haka kana mutunta mahaifiyarta. Kafin shi Safwan ya zo gidanmu sau ɗaya, kai ka zo sau 10.
Haba Samira, ai ko da Safwan bai aure Majidda ba, mun zama 'yan uwa, saboda haka muka taso muka ga iyayenmu suna yi.
Haka ne. Amma shi gaba ɗaya baya duba yan uwantaka da alaƙar take tsakaninmu da hakan ya sa ko jin irin ya ji kunya ma yana wulaƙanta ya ta ma bai yi.
Yanzu dai dan Allah muna neman gafaran ku, ku yi haƙuri. Wannan abun ya riga ya wuce. Insha Allah za a san yadda za a yi ya gyara.
To Allah ya sa hakan ya zama tarihi.
To ni yanzu ki koma da kanan ki banni na ƙarasa.
To shikenan, babu damuwa.
Na ce tun da yanzu na zo na yi biko, na fatan komai ya wuce, wannan fushin duk an daina yin shi ko? Za ki ci gaba da zuwa ziyara gidanmu.
Kar ka damu, in ta zo gida ma gaisa.
A'a, Samira, ba za a yi haka ba. A huce haka dan Allah, yanda na zo na bada haƙurin nan, ke haƙuri.
To shikenan.
To ko ke fa, dan Allah abin da nake so a ƙara haƙuri. Ni bar na wuce, sai mun ƙara haɗuwa ko?
To shikenan, na gode da zumunci.
Ba damuwa. Ki gaishe su.
Aha, sai mun yi waya.
Yawa.
To ya ake ciki, abokina?
Abokina, normal wallahi.
Ya labari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya jin daɗi?
Gode Allah, ya naka?
Wallahi shiru ga muna nan muna ta manage. Me labari?
Dama cewa ne bari in kawo maka ziyara kuma in tambaye ka, ka je ka duba harkar nan kuwa?
Wace harka ma?
Form da muka cike na neman aiki.
Oh, ya ake ciki, ka duba ne?
Wallahi mun je mun duba.
Allah ya sa dai mun ci.
Kuma na ga sunanka ya fito.
Dan girman Allah.
Kuma Allah, kuma a cikin mutanen da suka nema ina ga mutum biyu ne ba su samu ba.
Allah sarki. Na ji tausayin mutum biyun nan ko wallahi.
Wallahi ko.
Amma ina suka tura ni?
Gaskiya dai kai sun tura ka gaskiya nesa, sun harba jirgin ka wallahi tafi.
Inna lillahi wa inna, haka sa gaba na ya faɗi ina?
Port Harcourt.
Inna lillahi wa inna, ka ji da gaba na ya faɗi.
To abokina, menene ina maganar nesa? Me kake yi? Aikin me kake yanzu? Duk wanda ya samu damar nan ba zai bar ta wuce shi ba.
Mutane yan iska ne wallahi. Ina suka ne sai can Port Harcourt dan Allah.
Ni ban ga wani abun ƙorafi ba a wannan abun wallahi. In baka so sai su ba wani.
Zan je kuwa.
Ya kamata ka je abokina. Zama me kake yi? Aiki me kake yanzu? Kowa ma neman wannan irin opportunity yake mai samu, kuma ka san aiki ne mai gwabi fa.
Haka ne.
Gara ka shirya ka je. Ni ma gobe ina ga zan wuce.
Ah, gobe gobe kuma?
Ah, to sun ce nan da kwana 3 duk wanda bai je ya yi rahoton ba za su cire sunansa.
Eh to ni ma ai kawai sai in wuce goben. Abin da ya kamata ma shine kawai shiga cikin gida in fara shirye-shirye gaskiya.
Ya kamata.
Kai na suka tura ka amma?
Taraba.
Au, Taraba? Ai ba nisa, nan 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 ne ai. In ka je Taraba ma akwai gidan mai gidana, sai in saka sauka da shi, Alhaji Sani Contact.
Allah abokina.
Allah wallahi.
Ni ma Port Harcourt ina da wani aboki da muka karatu shi, amma inyamuri ne.
A ba damuwa, ba matsala.
Zaka ji zama Abokina, ya kamata ka hamzarta.
Ai mutane na ne. A ba damuwa ai.
Yawwa.
Bari in tashi in je. Na gode sosai Allah ya sa mu dace.
Ni ma tafiya zan yi wallahi. Amin Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Sai mun magana ko?
Eh, thank you.
Yeah.
Mama, ina aiki da nace miki mun cike ni da Bello?
Na.
To mama, albishirin ki dai, aiki dai an ɗauke mu aiki.
Masha Allah, abu yayi kyau.
Shi an tura shi Taraba, ni kuma an tura na Port Harcourt.
To,
So gobe ma zai haɗa kayansa zai tafi. Ni ma gobe zan tafi mama.
Gobe goben nan?
Insha Allah.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya ba da sa'a.
Kuma mama, kake ji wani zan tafi da sauri, cewa suka yi kwana 3 kaɗai suka bamu. Kuma kin ga daga nan zuwa Port Harcourt ɗin nan a mota sai na kwana dole. Wata motar ma ba za ta tashi ba, in ta tashi yanzu in aka wuce Abuja tsayawa ake. Sai dare a shiga. So kin ga gwara in tafi gobe da sassafe, na san duk abin da zan yi gobe zuwa jibi da safe na shiga. To kin ga washe gari in na huta kawai zan je in yi submitin takarduna ne.
To masha Allah, tunda haka ne kuwa gaskiya din gwara ka shirya ka tafi, sai mu maka addu'a Allah ya tsare. Amma ka je ka gaya matarka.
Eh, yanzu ma zan je zan gaya mata, za ta haɗa min kayan da zan tafi da su.
To da kyau, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.
Amin mama.
Abu ya yi kyau. A'a, abin da ake jira ya samu. Masha Allah.
Ke Majida.
Na?
Dan zauna mai magana. Na mun samu aiki a Port Harcourt kuma gobe da sassafe zan yi tafiya.
To, tafiyan gaggawa haka za ka yi?
Eh, to ya za a yi, yanayi ne ya kama. Sun ce sun kwana 3 kaɗai suka ba mu, suka ce mu je mai reporting. Kin gane? So ki je ki haɗa min kayana.
Akwai kayan da suke can cikin ƙasa ƙasan nan, ki ɗan ɗauko su ki saka min a cikin trolley.
To, Allah ya bada sa'a.
Amin. Ko wani abu ne?
A'a. Ba.
To kin sa kina kallo na kamar kina jiran zamu yi wata magana.
Salamu alaikum.
A'a. Maras? Wai ina ka shiga ne yau gaba ɗaya na ji ban ji motsinka a gidan ba?
Wallahi ji ai yau na je gurare da yawa.
To, masha Allah. Ba jima na ɗan uwanka ya zo ya same ni. Yake gaya min ya samu aiki kuma gobe ma zai tafi.
Kan dai aikin da nake ji kwanakin baya yana cewa ya cike.
Gaskiya ina jin shi ne. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya na masa murna sosai. Amma ina za su yi aikin, ina aka tura shi?
Kaman Port Harcourt suka tura shi.
Gaskiya dai sun tura shi nesa har Port Harcourt.
To, ya za a yi? A nan sunan shi ya fito, kaga ko dole can zai je.
Tabbas haka ne, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya sa nasara ce babba.
Amin, shi ne abin addu'a.
Allah ya kai shi lafiya. Yanzu ya Safwan ɗin yana ina ne?
Yana ɗaki ma, yana ɗaki.
Ok, to ban na same shi hajiya.
To ba laifi.
Yawa. Ya Safwan, ashe ka samu aiki.
Iyo, wallahi na samu.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Yawa. Mama ta ce min gobe za ka tafi.
Haka ne.
To idan akwai abin da kake so a haɗa maka ko akwai abin da kake so amma sai ka faɗa min na yi maka kafin lokaci ya ƙure.
No, kakka damu. Amma akwai? Majida za ta yi.
Shi kenan, ba damuwa. Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbi. To, mama.
To.
Ni zan tafi. Ka yafe mana mama, kin ji?
An fito? To Allah ya tsare hanya.
Amin ya rabbi.
Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
Majida, sai na dawo ko?
To Allah ya tsare hanya.
Abokina, mu je kada mu latti ko?
Safwan. Ka ko roƙi matarka gafara ta yafe maka?
Mama, a gaban ki fa muka yi ban kwana da ita ba.
Ba irin wannan bankwanan nake so ba. Ku je ɗaki ka roƙe ta gafara ta yafe maka. Domin ko a addini iya da kyau idan mutum zai tafiya ya roƙi iyalinsa gafara. Abu ne mai kyau.
To yanzu mama, gafara kuma fi sabilillahi. Yanzu ai sai ki riƙa tunanin cewar ko na mata wani laifi ne. Ba muke haƙuri gafara kuma.
To ban maka izini ba, ka je ka roƙe ta gafara ta yafe maka.
Mama, a gaban ki fa muka yi ban kwana da ita fa kuma. Majida, kin san a rayuwar duniya kana yi wa mutum laifi. An ce in zo mu zauna zo mu saba, ko ba gaskiya ba? Muna zaune tare ne da ke, muna samun saɓani na lokaci zuwa lokaci. So kin ga da yanzu tafiya zan yi, ina so ki yafe, ki haƙuri, kin ji ko?
Wallahi babu komai. Allah Ubangiji ya bada abin da aka ce ne ma.
Amin ya rabbi.
Ma dan Allah ka yafe mu.
Ah, ni da wani baki min komai ba. Na yafe miki. Sai na dawo?
A dawo lafiya.
To, amma bari mu je saboda kada mu yi latti.
To, masha Allah. Allah ya tsare.
Zo mu tafi.
Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya rabbi.
To, an tafi an ban mu da kewa. Tafiya kenan, Allah da mana da su lafiya.
Samira, yau kwana 3 kenan da tafiyar Safwan. Amma kwata-kwata na kasa sakewa in ci abinci.
To saboda me?
Wallahi kwata-kwata ban san saboda me ba kawai, amma dai duk da dai kin ga yana gidan ba daɗi nake ji ba. Amma kwata-kwata sai nake jin kawai yanayi na wani iri.
Gaskiya na ji mamakin wa'annan kalaman daga bakinki. Mutumin da yake takura mu, yake addaba wa rayuwarki, yayi tafiya, ke da ya kamata ki yi farin ciki, ki sake ki yi walwala, amma shine yake cewa kina kewarsa?
Wa ya gaya miki kewar shi nake?
Kewar shi kike yi mana, tun daga shi kin kasa sakin jiki a dalilin tafiyarsa.
Samira, ba za fa ki gane abubuwan da nake gaya miki ba. Kawai ki ƙyale ni.
Yawa, assalamu alaikum. Wala, ya aiki? Yawa, kai ne kake sallama ko?
Eh, ni ne.
Eh.
Amma da Allah nan ne gidan Safwan?
Eh, nan ne gidan su Safwan. Lafiya?
Amma da Allah ya kuke da shi?
Eh, dan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Okay, na zuwa. Shi ne wannan?
Eh, tabbas shi ne, amma ya aka yi naga ID card ɗin Safwan a hannunka?
To gaskiya sai dai ka haƙuri da abin da zan gaya ma.
Ban gane na yi haƙuri da abin da za ka gaya min. Me kuma ya faru da shi?
Eh to a gaskiya yana tafa da mummunan labari a kansa.
Mummunan labari kuma?
Tabbas.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Wani irin gigitaccen kira ne haka? Yaya, lafiya? Ya naga kana kuka, me ya faru?
Hajiya, sai da ke haƙuri. Mun yi rashi babba, Hajiya.
Gaya mun me yake faruwa, gaya mun.
Allah ya yi wa Safwan rasuwa, Hajiya. Sun yi accident a hanyarsu na tafiya, suka yi accident a mota.
Safwan ɗin?
Motarsu ta ƙone. Duk fasinjojin duka kowa ya ƙone, babu wanda ya fita, Hajiya.
Wai kana nufin Safwan ɗina ne ya rasu?
Sai da kyau.
Ka tabbata da abin da kake faɗa kuwa?
Har ya rasu, Hajiya. Safwan ya rasu.
Kana nufin ka ce min wai Safwan ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa Safwan. Ashe da ba sallama muka yi ba za mu sake ganawa ba. Allah ya ji kanka, Safwan. Allah ya maka rahama, Safwan.
Samira, amma baki ji kamar kukan Hajiya a ciki ba?
Kuka kuma?
Kamar kukanta ne ba.
Hajiya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Umma, me yake faruwa ne?
Allah sarki Safuwa.
Maharas, me ya faru?
Ita ke bugu a zuci gangar so.
Tafiya ba ta dawowa ba ce.
Umma, ban gane me yake faruwa ba fa. Umma, me ya faru ne?
Ashe tafiyar ba ta dawowa ba ce.
Umma, ki min bayani, ni fa ban gane me kike nufi ba, wani irin tafiyar.
Wani da su Safuwar sun yi hatsari.
Hatsari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun yi hatsari kuma kowa ya ƙone a motar da ya fita a ciki.
Samira, hatsari. Inna lillahi wa inna. Samira, na shiga uku. Na shiga uku. Safuwa.
Na yafe maka, Safuwa, na yafe.
Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso.
Hajiya, wannan rashi ba ko kaɗai ta shafa ba, mu ma ta shafe mu. Sai dai mu yi addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya yafe kurakuransa.
Amin. Amin ya Allah. Muna godiya sosai, Alhaji. Allah ya saka da alkhairi domin an yi ɗawainiya da jama'a har tsawon sati ɗaya.
Wannan ba komai bane, Hajiya.
Mun gode sosai.
Ba komai, ba komai. Sai dai kuma akwai wani hukunci da muka yanke, muna fata ba zai yi muku zafi ba.
Muna tunanin mu ɗau Majida ta koma gida tunda an yi bakwai. Ya kamata ta dawo gida ta ƙarasa zaman ibadarta. Muna fatan dai wannan ba zai muku ciwo ba.
To, tabbas dai da zafin da ciwo, to amma babu yadda muka iya, tunda haka Allah ya tsara.
Haka ne.
Domin Majida yarinya ce mai nagarta da shiga rai, babu wanda zai so rabuwa da ita. Amma tunda ya zama dole, haka za mu haƙura har ta gama ibadarta, ta samu miji ta yi aure.
Majida ba za ta yi watsi da ku ba. Duk inda take za ta rinka zuwa ta gaishe ku.
Ƙwarai da gaske.
Domin ita ma ta riga ta shaƙu da ku.
Gaskiya ne.
Insha Allah ai duk wannan an riga an zama ɗaya.
Gaskiya.
Eh, an zama ɗaya, babu matsala in Allah ya yarda.
Ba komai. Allah ya fitar ta lafiya. Allah kuma ya bata miji na gari.
Amin ya Mun gode.
Mun gode sosai.
Ba komai.
Majida, ki yi haƙuri. Mu ma ba a san ranmu za ki tafi ki bar mu ba. Safwan ne ya haɗa mu a cikin gidan nan. Amma duk da ba ma tare da shi, zumuncin da yake tsakaninmu da ku bai yanke ba. Ba a rabu ba, muna tare har yanzu. Samira, ki shiga ciki ki haɗa mata kayan da ya kamata a ce ta tafi da su. Saboda Hajiya ta ce an jima za ta je gida.
Maharas?
Na'am, Hajiya.
Ya kuma ka zauna a ƙasa, ka hau kan sama mana.
Hajiya, ai ba damuwa, nan ƙasan ma ya fi daɗi.
Kai dai daban kake. Wato Maharaz, ina so sanan maka ne Majida ta fita daga takaba kusan sati ɗaya yanzu. Ta gama takaba.
Wallahi kuma kin ga Hajiya ban sani ba. Da yake kwana biyu ban ɗan samu na je gidansu mun gaisa ba. Kuma da kin sanar da ni ai da na je na mata barka da fita, in akwai wani abu ma da an haɗa an tafi mata da shi.
Gaskiya ne. To gaskiya dai bari muka yi sai mun gama daidaita da iyayenta, mun gama magana sannan sai in sanar da kai.
Hajiya, wace magana kuke da iyayen Majida?
Zancen auren ku, domin na je na sami iyayenta a karo na biyu, na ce su bani Majida. Domin yarinya ce nagartacciyar yarinya, babu wanda zai so rabuwa da ita.
Hajiya, ban fahimci me kike nufi ba. Wannan karan kuma wa Majida za ta aura?
Kai za ta aura. Kai nake so ka aure ta.
Hajiya, ban fahimci me kike faɗa ba. Ni kuma Majida za ta aura?
Insha Allahu, iyayenta sun amince da aurenku. Yanzu ku muke so ku daidaita kanku, kuma insha Allahu ma ita na san ba za ta ƙi amincewa ba.
Amma Hajiya, har an tsayar da magana aure kuma baki sanar da ni ba.
Maharas kenan. Na san na isa da kai ne. Shi yasa ban gaya maka ba har sai da aka kawo wannan gabar. Na tabbata cewa duk abin da na zo maka da shi ba za ka taɓa ƙinsa ba ko menene, matsawar bai saba shari'a ba.
Gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
Abin da kika faɗa. Kin isa da ni, sannan kuma a koda yaushe zan zamo mai biyayya a gare ki. Ko me kika ce ne, ko ina so ko ba na so, shi zan yi. Saboda na san a rayuwa ba za ki taɓa sani na yi abin da zai cutar da rayuwata ba. Amma Hajiya, akwai abin da nake tsoro.
Me kake tsoro?
Eh, da kin san Yaya Safwan, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Zaman shi da ita Majida bai daɗi sosai ba. Sai nake jin tsoro ba lallai ba ne ta yadda ta amince ta aure ni, sabida gudun kar abin da ya faru tsakaninta da Yaya Safwan ya ƙara faruwa a wannan karar da ni.
Ka kwantar da hankalinka, Maharaz. Da halinka da na ɗan uwanka ba iri ɗaya ba ne. Iyayenta suna yabanka mutuƙa da gaske. Kuma sun yi na'am da wannan magana da na je da ita. Don haka ka kwantar da hankalinka, babu komai, kawai daidaitawa kuma ke jira tsakanin kai da ita.
To shi kenan Hajiya. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Yawwa, amin ya Allah, Allah ya maka albarka.
Insha Allah zuwa anjima zan shirya sai na je in same ita Majidan a can gida.
Shikenan. Shikenan, hakan yayi, ku yi ƙoƙari ku daidaita kanku.
In Allah ya
Dan sati ɗaya kacal za mu ba ku ku fahimci juna. Shikenan. Sai a ci gaba da hidima kawai, saboda ba budurwa ba ce, ba wani lokaci za mu ja mai tsawo ba. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Irin biyayyar da kake min, Allah ya baka zuri'ar da za su yi maka.
Amin summa amin Hajiya. Na gode sosai. Majida, kin yi kyau sosai.
Ko dai so kake kace na rame?
A'a. Ba ki rame ba. Inda a wani waje na ganki, da ba zan ma gane ki ba sai na yi da gaske.
Maharaz, zolaya ta kake?
A'a, ni ba zolayan ki nake ba. Gaskiya nake faɗa.
To ai kai ma ka canza saboda ba haka kake ba.
To ni kuma me ya canja a jikina?
Gashi nan ka ƙara tsayi kuma ka yi fari, hancinka ya ƙara tsayi shi ma.
Kawai da kice na zama aljani.
A'a, ni ba haka nake faɗa ba.
To na gane. So kike ki koɗa ni.
To in ma hakan ne ai ba laifi ba ne.
Majida, na san zuwa yanzu kin rubuta sunan wani a cikin zuciyarki.
Sunan wa kake tunanin zan rubuta?
Na san akwai mutane da yawa da suke jiran su samu zuciyarki, su same ki a matsayin mata.
Gaskiya ne, na rubuta sunan mutane kuma sun kai 100. In lissafa maka su ne?
A'a, ba sai kin lissafa min su ba. Kawai ni dai abin da nake so, ni ma ɗin ki sa sunana a ciki.
Ai ka bari ka makara, me yasa baka zo da wuri ka shiga cikin sunansu ba?
Saboda na san ni na musamman ne a wajenki. Ko da na makara, za ki iya min alfarma ki jefa sunana a ciki. Sannan sunana ma ya zamo shi ne a kan gaba.
Ka san kai na musamman ɗin ne kuma kake shakka?
Ba shakka nake yi ba. Kawai da ina tsoron zuciyarki ne kar linzaminta ya ɗauke ta ya kai ta wani sansani.
Idan har ka yarda da ni, ya kamata ka yarda da zuciyata. Saboda wannan zuciyar da ni duka mallakin ka ne kai kaɗai.
Umma, ga Maras can ya zo gurin Anti Majida.
Na sani, har na je mun gaisa da su.
Amma kin san Umma, na daɗe ban ga Anti Majida cikin farin ciki ba irin wannan ranar.
Samira kenan. Ai ba ke kaɗai ba, duk wanda ya kalle ta ya san cewa tana cikin farin ciki da walwala. Ba dole ba, Allah ya yanke mata wahala da ɓacin rai. Kuma insha Allahu ba za ta sake shiga matsala ko damuwa ba, za ta dawwama cikin farin ciki.
Insha Allah Umma.
Ko yaushe zuciya bugu ɗaya take.
Majida, ina son ki gaya wa zuciyarki ga Maharaz ya zo. Idan Maharaz ya fara soyayya, ba a hana shi.
Zuciyata bata saba da soyayya ba. Duk abin da ka koya mata shi za ta yi.
Soyayya numfashi ce, ba a koyanta. Da ita ake haihuwar mutum, da ita mutum yake rayuwa, da ita kuma mutum yake mutuwa.
Waɗannan kalaman su ne sabon darasin da za ka koya min.
Na daɗe da son ki, ina jiran ki, in so karki sanya kowa a littafin ki.
Gani a cikin ajin soyayyarka.
Ke ko?
Bravo Master.
Idan Sai ka ji tamkar kai ɗaya kewa, riga ce kowa yana da kuma san ba damar cirewa. Auduga daɗin taɓawa, salame yake gun ɗanɗanawa, kuka gun salibewa, tarihi ne gun daɗewa, sufabi ce gun rabawa, da daɗi ga kuma gunawa, zare mai saurin katsewa, dutse mai wahalar fashewa, ni kuma dan shagwabawa, an kawo mai lallabawa, da salo kake gun tausayawa, tausayi ga kuma kulawa, ka nemi na aikin yabawa, habibi kai duniya ne, habibi na duniya ne, habibi kai duniya. Abincin idaniya kallon ka ne, ƙarfin ji na kunnuwa sauraron ka ne, nutsuwa ta zuciya samun ka ne, garkuwar cikin jiki kusantar ka ne, ba za a gana abin da nake ji kan ƙaunar ka ba, ba za a gana abin da nake samu ta silar ka ba, ba a fahimci garin na rai menene san ka ba, da rai da zuciya haɗa har jikin ma mallaka ne, gare ka kaɗai saranka a gona kai duniya ne, habibi kai duniya ne. Allah ya yi mun baiwa, yau na samu mijin aure wanda ya fi mun kowa, komai ne masa ya daure, kuma ba ya yi mun tsawa, in na yi laifi zai share. Aurenmu da gaggawa, da ni da kai mu rufe kyaure, in duhu ya zo min gare ni kai fitila ne, na faɗa shaida min san ka garin sutura ne, ba mai kushe min. Ha koko ayaba mun, a a a a bar ni da kai ko da mene, kai duniya ne. Oh baby kai duniya ne.
Majida, yau ranar farin cikinmu ne, ranar aurenmu. Amma kuma me ya saka ki kuka?
Kukan farin ciki nake yi, wannan hawayen nawa a sanye suke. Wallahi ban taɓa zaton zan yi farin ciki ba irin na yau.
Na san wahalhalun da kika sha a baya. Na san duk abubuwan da suka faru da ke. Amma idan baki manta ba, daman na gaya miki. Lokacin farin ciki yana nan gaba zai zo miki. Farin cikin da zai ɗaure a rayuwarki ba zai taɓa gushewa ba.
Da ban yarda da hakan ba Maharas. Na ɗauka kawai lallashi na kake yi. Amma yau ne na tabbatar da haka. Tabbas da ban aure ka ba, da ba zan taɓa kasancewa cikin farin ciki ba.
Burina guda ɗaya ne, shine ki kasance cikin farin ciki. Kuma insha Allah zan iya ƙoƙarina naga na kasance mai saka ki farin ciki. Daga yanzu ina son har idan har za ki kuka, ina son ya zama kukan farin ciki ba dai na baƙin ciki ba.
Na gode sosai Maharas. Tabbas ka taimaki rayuwata. Inda ban aure ka ba da ban san yadda ake farin ciki ba a rayuwa. A da ni matacciya ce, amma ga shi yanzu ka dawo min da rayuwata.
Ni ma na gode sosai Majida, da kika yadda kika aure ni. Sabida a duka rayuwata ban san wata ƴa mace mai kwarjini da karamci a idona ba fiye da ke.
Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso. Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana so, ta so farin masoyi. Hankali ya gaza kwanciya, zuci ta ƙi ta tsaya guri ɗaya. Soyayya ta zammin kaya, rushe komai nake a zuciyata.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so,
Rubu'i a zuciya bugu take ta yi.
Ilahi, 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 ilahi.
Assalamu alaikum.
Umma!
Taɓija. Ku ne a tafe?
Hajiya.
A lalle Maharas?
Sannu sannu.
Sannun ku da zuwa.
Ai muka shigo muka ce mun ji gidan shiru gaba ɗaya.
Ai abokin hirar tawa ce ba ta nan.
Allah sarki.
Kun zo lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Ina Gajiya.
Masha Allah, lafiya lau. Ya mutanen gida?
Wallahi alhamdulillah, kowa yana nan lafiya.
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Yawa.
Yawa.
Umma, to me kika dafa mana?
Kun gaya min za ku zo ne?
Mun faɗa masa Samira fa ta faɗa miki cewa muna hanya.
To ni bata faɗa min ba.
Da Allah Hajiya ƙyale ta. Kawai ne tana son ta baki wahala ne.
Ai ka san mutuniyar tawa sai ta yi shagwabar tata tukunna.
Umma, ke ma ka zaki ce?
Eh mana. Sai ki jira kanwar taki ta zo, domin dama ita ce wahalalliyarki.
Umma, me yasa ki dinga faɗan haka?
To ai gaskiya ta faɗa miki.
Kun haɗe min kai kenan. To bari mu bar ku ku hiran ku ku biyu.
Ke kika sani, mun yadda. Kai, Majida.
Allah sarki.
Maras, ina fatan dai kuna zaune lafiya ƙalau ko?
Wallahi lafiya ƙalau Hajiya, muna zaune lafiya ƙalau kuma insha Allah zaman lafiya mai ɗorewa har abada.
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin summa amin.
Sannun ku.
Na so Maharas a cikin raina, kuma na ci burin auren shi, duk da bai san cewa ina son shi ba.
Ta ya ba zai sani ba Samira? Ni ma da nake ƙawarki na fahimci haka?
Haka ne.
Allah ya ƙaddara ita ce matarsa baki ba Samira.
Haka ne, kuma ina mata fatan alkhairi. Ko ba komai, Allah ne ya sauya mata da mafi alkhairi. Allah ya ɗauke Safwan ya kawo mata Maharas don ta samu farin ciki a cikin rayuwarta.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. A'a. To fa. To ku da kuka ce za ku je ku yi shopping, ya na ga kuma kun zuko hannunku babu komi.
A'a, ai Hajiya mun biya ta gidan su Umma ne, mun kai musu ziyara. So mun fito kuma za mu biya ta supermarket ɗin, ta ce ta gaji, sai na ce to bari mu bari sai an jima ko gobe idan Allah ya kai mu.
To ai dole ta gaji. Ba ku da aiki sai yawo. Ku yi nan ku yi nan, ba kwa hutawa.
Wallahi mama, faɗa masa dai. Kullum sai sa mu yawo yake.
Ba wani nan, ke ma jirgin yawon ce, ai bi ce ta haɗu da ke da shi duka bi ce ta haɗu. Shi yasa abin yayi daidai.
Au, ke ma haka zaki faɗa?
A to haka zan faɗa wa da diyata.
Shiga ciki ki huta ko?
Ta.
In ce ko ta cika muku ciki a can ba a buƙatar komai yanzu.
Mun ci abinci, mama.
To Hajiya, bari na shiga daga ciki.
To.
Ya abin da ya kamata.
Allah ka ci gaba da dawamar da farin ciki a fuskar yarinyar nan.
Assalamu alaikum. Mama?
Wa nake tsaya mana, wa nake gani?
Mama, baki gane ne ba, ni ne Safwan ɗanki.
Safwan?
Na'am.
A'a. Ai ɗana ya riga ya daɗe da mutuwa.
Mama, ni ne ban mutu ba a cikin waɗanda suka yi hatsarin. Ina ɗaya daga cikin wanda suka rayu, kawai dai an sha jinya ne, ba laifi.
Ka tabbata kai ne Safwan ɗana?
Mama, ni ne Safwan, ina matata Majida? Majida. Gani dai Allah ya kawo ni ban mutu ba.
Soyayya ta zammin kaya, rushe komai nake a zuciyata. Ganga, gangar so, Take bugu a zuci gangar so.
Majida.
Ganga, gangar so, rugugi a zuciya bugu take ta yi. Ilahi, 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 ilahi.
Maharas, Maharas, ka tashi, ka tashi Maharas, Maharas ne, ka tashi mana, ka tashi ka ji me yake faruwa.
Wani Maharas ɗin? Kai. Are you mad? Kai wani irin mahaukaci ne? Baka da hankali ne? Tala ka fara da kana. Baka da hankali ne? A kan gadona? Ɗakin matata? Eh? Safwan, me ka ɗakin matata?
Safwan, ka daina abin da kake yi.
Kana daman kai burin ka in tafi kenan ku ci amana ta kai da matata? Me yake yi? Ina ta me yake nan ne? Ni za a yi rashin mutunci a gidan nan? Eh? Mu je. Sai na kashe yaron nan.
Kaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kashe ka zan yi yau kai wasa. Eh?
Me haka?
Ah, to mama, fi sabilillah in je in ga yaran nan akan gadon matata? Wani me yake faru? Me ake nufi da hakan kenan? Dama cin amana ta ake yi? Majida, ina can ina fama da jinya a kudu, ina buri na in dawo cikin iyalaina, cikin family na, amma in dawo da ƙanina tare da ma me kuke nufi? Dama amana ta kuke ci kenan?
Ni fa ba matarka bace.
Kamar yaya ban fahimce ku ba. Umma, kin ji abin da wannan take faɗa. Majida, kina hauka ne?
Tabbas ina hauka, amma haukan san mijina wato Maharas.
Maharas. Mijinki Maharas? Mama? Ki ji wata wawan magana shi me take faɗe, mijinta kuma ya za a ɗora mata aure da Maharas? Ya ban gane me kuke nufi da hakan ne?
Tabbas abin da Majida ta faɗa gaskiya ne. Kuma da ita da Maharas ba su ci amanarka ba. Domin akwai igiyar Maharas ta auren shi a kanta.
Masoyiya ya haka, kada ki mana haka, cikin dubin mata kin fasa taro.
Amma mama, ta yaya? Akan me za a ɗauki matata a ɗaura ma haras? Mama, me kuke nufi da haka?
Ilahi, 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 ilahi.
Safwan.
No.
Mun samu labarin sahihiyar rasuwarka daga wajen jami'an kula da haɗura na ƙasa. An ce haɗarin ya yi muni, ya yi muni matuƙa, da motoci biyu ne suka haɗu, kuma duk sun ƙone, babu wanda ya fita daga cikin motar nan. A cikin 'yan abubuwan da aka tsinta shine an samu shaida na katinka, wanda shi suka kawo mana shi har gida, suka tabbatar mana da cewa ba ka raye. To wannan dalili ne ya sa bayan matarka ta gama ta kaba, sai aka ɗaura mata aure da ƙaninka. Tunda dama a shari'a a kalla, shari'a ba ta hana ba idan yaya ya rasu, ƙaninsa ya auri matar yaya. To wannan shine al'amarin da ya faru.
Eh, haka ne. A zahirin gaskiya na yi hatsari a mota. Kuma a cikin motar nan mu biyu ne kaɗai muka rayu, daga ni sai wata mata. Na karya cinya da ƙwaurina, sai kuma aiki da aka yi mu a bayana. Kuma an kai mu jinya ne can wani ƙauye a cikin kudu. Ba mutanen muka sani ba gaskiya a gurin. A nan na gama jinya har suka sallame mu. Bayan sun sallame mu ne dai, har suka sallame mu ne dai, ban ga wani wanda na sani ba, wayata ta ƙone, banda nan ba kowa a kaina gaskiya. So na fita na nemi gurin 'yan uwanmu Hausawa, a nan na ƙarasa jinya, kuma suka ɗan yi min karo-karo na kuɗin mota. Na dawo gida.
To, akar makalla, ka ji abubuwan ne yadda suka faru. Ya za a bullo wannan al'amari kuma?
To, bismillah samil alim min shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Amma ba'd. Ita shari'ar addinin musulunci.
Na'am.
Dukkanin wani abu da ya tanadu a rayuwar mutum, to shari'ar addinin musulunci ta tanade shi.
Na'am.
Don haka akan sha'anin aure, shari'ar addinin musulunci ta tanadi abubuwa barkatai a cikinsa. Yadda in an ƙulla shi da yadda kuma za a yi a rabu. Don haka sai shari'ar addinin musulunci ta samar da wani hukunci wanda ake kiransa gaiba.
Na'am.
Mutum ne, mace ce da mijinta, sai aka nemi mijin sai aka rasa. To daga ran da ta je wajen alƙali ta ce mijinta an neme shi an rasa. To daga wannan rana alƙali zai yanka mata gaiba ta tsawon shekara 4.
To na'am.
A tsawon shekara 4 nan idan mijin bai dawo ba, to sai ta koma wajen alƙali. Sai alƙali ya ce to wancan aure na farko da aka yi da wancan mijin da ba a gani ba, to an jingine shi.
Bayan shekara 4 kenan.
Bayan shekara 4, Alhaji. Shikenan sai a bata dama sai ta je ta yi aurenta. Ana ɗaura aure sai wancan miji sai ya dawo. To shikenan wancan aure da aka jingine ya dawo, saboda haka wannan auren na biyu ya lalace, amma fa in ba su tare ba.
To.
To wannan hukunci da ya faru akan yayan Alhaji.
Na'am.
Ya saba da wannan hukuncin na gaiba. Dalili, shi ɗanka sai yaƙini aka samu na tabbacin baya duniya, ya rasu.
Kwarai da gaske.
Kuma matarsa ba gaiba aka yanka mata ba, ta kaba ta yi. A zummar mijinta ya mutu. To kuma ashe bai mutu ba. Sai aka zo aka ɗaura mata aure da ƙanin mijinta. To don haka yanzu da wannan bawan Allah ya dawo, to wancan aure da aka ɗaura ya zama lalataccen aure, babu shi.
Sahihin aure shine auren wannan da ake zaton ya mutu.
Ta dawo matarsa kenan.
Ta dawo matarsa. Zamantakewa da aka yi da ƙaninsa da ita ba lalata aka yi ba.
To na'am.
Ita ma shari'ar addinin musulunci ta tanadi wannan ɓangaren.
Na'am.
Shine ake kiransa shubaha a cikin addinin musulunci. Mace tana da miji za ta iya zuwa ta yi wani abu na sha'anin aure da wani mutum har a sami 'ya'yaye. Amma wannan abun bai lalata wancan auren ba, sannan bai sa an ce wa'annan 'ya'yan sun zama shegu ba. Saboda haka wannan zamantakewa ba za a kiranta lalata ba. Ƙarshe dai wannan aure da aka na biyu lalataccen aure ne, wancan aure na farko shine ingantaccen aure, don haka ba matarsa ba ce.
To. Faras. To ka ji yadda al'amarin yake. Ka ji abin da shari'a ta ce akan aurenku. Don haka yanzu Mujida ba matarka ba ce. Duk yanda za ka yi ka nisance ta, lalle ya zama wajibi ka nisance ta. Ajiya, kin ji yadda al'amarin yake. Wannan shine abin da shari'a ta yanke.
Ba damuwa Abba. Ba ni da wayo kuma ba ni da dabara. Kuma ni ban isa na ja da ƙaddarar da Allah ya yanke min ba. Insha Allah zan yi iya ƙoƙarina daga na nisance ta, na batta ta yi zaman aurenta inda ya kamata.
Da ya fi maka sauƙi.
Inna lillahi wa
inna ilaihi raji'un.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji.
Me ya fa?
Su ma ta yi.
Ina
Samo mana ruwa, samo mana ruwa.
Ka ku aji ina wannan ga zo a ji zo a tafi asibiti yanzu yanzu nan. Zuwa je asibiti ya sauri. Eh, a kar mukalla. Ai ya kamata wannan asibiti ya kamata mu je.
Masoyi hankali ya gaza kwanciya.
Ma, na'am.
Amma don Allah a kira min Maharas, wallahi shi ne ke son gani kusa da ni.
Ki haƙuri Majida, babu wanda ya isa ya ƙwace wa ƙaddarar Ubangiji. A yanzu ba Maharas ne mijinki ba, Safwan ne mijinki.
Umma dama da gaske ne ba mafarki ba. So ake a raba ni da Maharas. Rayuwata a duhu take, Maharas shine hasken da ya haska ta.
Ki haƙuri. Mu duka mun san irin raɗaɗin da kike ji a cikin zuciyarki. Da muna da ikon canza miki wannan hukuncin, da tuni mun kori Safwan, mun bar miki Maharas, domin Maharas shine masoyinki na gaskiya, shine rayuwarki ta dace da shi.
Umma, wallahi ba zan iya komawa ci gaba da zama da Safwan ba. Don Allah ku gaya mishi ya taimaka wa rayuwata ya yi mutuwar zahiri.
Da rayuwa da mutuwa duk yana hannun Ubangiji. Tunda kika gani bai rasu ba, kwanansa ne bai ƙare ba, dole ne ya dawo.
To wallahi tabbas in dai bai mutu ba ni kan mutuwa zai yi, saboda ba yadda za a yi koma cikin hukumar da na baro Umma.
Ki haƙuri Majida, ba za ki mutu. Ki daina furta min kalmar za ki mutu, za ki mutu. Ba na so in ji.
Maharas, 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 ina za ka?
Zan yi tafiya ne, mama. Kuma duk yadda rayuwa ta kai ni can zan je na ci gaba da zama.
Haba Maharas, ya za ka tafi ka bar ni? Kai ne fa sanyin idaniyata, nake gani nake jin daɗi.
Idan ka tafiya ya zan yi?
Ki haƙuri mama, ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba. Majida tana tare da ɗan uwana a matsayin matar shi, saboda wallahi tallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa shaƙuwa da wani mutum ba, wani ɗan adam a ɗan ƙaramin lokaci kamar yadda na shaƙu da ita.
Tafiyarka ba za ta canza komai ba Maharaz. Domin na tabbata cewa tana nan a cikin zuciyarka kamar yadda kai ma kake a cikin zuciyarta.
Shi ne dalilin da ya sa ya zama dole na tafi na ba su guri, saboda su samu zaman lafiya.
Ni dai ka zauna. Ban maka izini ka tafi ba, don Allah ka zauna. Ka zauna tare da mu Maharaz.
Shikenan. Ba yadda na iya, ba zan iya gujewa umarninki ba. Idan har baki amince da ni na tafi ba, dole na na zauna. Amma dan Allah Umma, alfarma ɗaya nake nema. Ki yi haƙuri ki min izini na koma ɗaya daga cikin gidajenmu na ci gaba da zama. Saboda ba zan iya ci gaba da zama a nan ba, ba zan iya.
Ilahi, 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 ilahi.
Alaikum salam.
Majida, gudu na kike yi kuma?
Waye kai ɗin?
Mijinki mana, Safwan. Kina gudun mijinki?
Ani na mance na taɓa rayuwa da wani mai suna Safwan a rayuwata, kuma kar kai ƙoƙarin tuna min, saboda rayuwa da kai wata masifa ce da na riske ta a cikin rayuwata.
Majida, na canza dukkanin waɗansu halayya na da kika sani ta. Ni mutumin kirki ne yanzu. Kuma na miki alƙawari ba zan ƙara musguna miki ko in cusguna miki ko kuma in ɓata miki rai ba. Zan yi miki duk abin da ya dace na tsakanin miji da mata, kuma zan yi miki kamar yadda kowane miji yake matarsa.
Ai ni alaƙa ta da kai ta daɗe da mutuwa a rayuwa, kuma ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Kuma kar ka yi ƙoƙarin yayyafa mata ruwa, saboda ba za ta dawo ba har abada ne da kai. A wajena yanzu kai matacce ne.
Majida, bai kamata ki yanke alaƙa ta da inda yake ba. Ni mijinki ne, mai ƙaunar ki. Kin gane? Waccan rayuwar da kuje kuka yi da a rayuwar aure da kuka ke da a Maharas, rayuwar kuskure kuka yi.
Ba kuskure ba ne, saboda rayuwata da Maharas na kwana ɗaya ya fi min rayuwata da kai na shekara 1000 da muka yi, saboda na tsane ka.
Ni kuma kin ga ina son ki, kuma zan iya rabuwa da ke.
Ya kuma zama dole ka rabu da ni, saboda wallahi sai ka rabu da ni. Idan baka rabu da ni a rayuwa ba, za ka rabu da ni a mace.
A mace? Me yake nufi da hakan kenan?
Ban sani ba.
Ilahi, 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 ilahi. Karki mun mugunta, baki da keta, wuta a raina karki izata. Na daɗe da san ganga, ina jiran ganga, in so karki sanya kowa a littafin ki.
Ba a yi wa mutum fatan mutuwa, haka kuma ba a murna da mutuwar wani. Amma dawowar Safwan gaba ɗaya ya rushe wani lissafi da muke yi akan Majida.
Umma, wai me yasa a haɗarin mota nan Safwan bai mutu ba? Kowa ya mutu amma shi ya ƙi mutuwa?
Kada ki sabo Samira. Duk wanda kika ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Duk wanda kika ga bai mutu ba lokacinsa ne bai yi ba. Ko da ku shi kaɗai zai rage sai ki ga Allah ya kuɓutar da shi.
Allah sarki baiwar Allah. Na san yanzu tana can tana kuka.
Kuka ya zama dole, ba ma ita ba mu kanmu dole ne mu kukan baƙin ciki. Domin rayuwar Majida gaba ɗaya ta sake koma a gidan jiya.
Wuƙa fa kika riƙe fa.
Ai dama na gaya maka za ka rabu da ni ko a raye ko a mace.
Ba kya so na kashe ni zaki? So kike in mutu ko?
To ai ni gunda mutuwarka akan rayuwarka da dai ka zo nan kana takura min rayuwata, to wallahi gunda ka mutu.
Kin ga Majida, abin duk bai kai ga haka ba, kwantar da hankali ki aje wukar. Na ji ba zan rabe ki ba.
Ban yadda da kai ba, don haka ka fita min daga cikin ɗaki.
In fita?
Eh, ka fita min daga cikin ɗaki.
Ki tsaya ki saurare ki zama.
Safwan, ba zan saurare ka ba, ka fita min daga cikin ɗaki.
Assalamu alaikum.
Alaikum
salam. Umma. Wato, Umma, dama wani abu ne yake tasowa kuma gaskiya kamata a ce kin shiga maganar nan. Tsakanina da Majida, tun da na dawo gidan nan, mama ba ta yarda da ni, na mata bayanin cewar na canza, ba abin da zan yi mata, na daina wannan halayen na gabaki ɗaya. Amma ta ƙi fahimta ta, so ba na so turar ta kai mu bango ne.
Laifinka ne, Safwan. Tun farko kai ka tirsasa zuciyar Majida da halayenka marasa kyau har ya sa ta tsane ka.
Ba haka ba ne Umma. Ai na faɗa mata ne ce duk abin da halina da bakin halina da wani abu ta sani nawa na baya yanzu na daina yin shi, na bari. Kuma ya kamata ta fahimce ni mana Umma. Ta fahimce ni.
To a aikace za ka nuna mata canzawarka ba a baki ba. Ko menene kai ka lalata komai. Matarka mutuniyar kirki ta ne maka biyayya, amma zafin zuciya ya sa ka ɓata komai. Ga kanan da kai da ɗan uwanka cikin ku ɗaya amma halinku daban. Kyawawan halayya da tausasawa da nuna kula da yake nuna mata ya sa ta dasa sansa a cikin zuciyarta. Saɓanin kai da kake a mijinta tun farko. So da haka laifinka ne. Ya kamata ka gyara.
Maharas, me ka zo ka wani zauna kai kaɗai a nan gurin sai ka ce wani mai maraici?
Majida, me ya kawo ki nan wajen? Dan Allah ki koma ciki. Ba na son kina zuwa wajen da nake.
Ba zan iya rabuwa da kai ba saboda har yanzu a matsayin miji nake kallon ka.
Majida, hakan kuskure ne. Saboda tun lokacin da mijinki ya dawo, shari'a ta miyar mishi da ke a matsayin matarsa.
To amma ni ai kai nake so, ba zan iya zama da shi ba.
Igiyan aurenku yana hannunsa ne, ba a hannunki yake ba. Ba ki da ikon da za ki datsa aurenku har sai shi idan ya yarda ya rabu da ke.
Har yanzu zuciyata kai kaɗai take so, har yanzu ina jin bugun da gangar so ta kaɗa mana.
Ganga, gangar so, ita ke bugu a zuci gangar
Majida, ki toshe kunnuwanki, ki rufe idanunki, sannan ki manta duk wata alaƙa tsakanina ni da ke. Hakan kaɗai shine zai samu mana maslaha a tsakaninmu.
Hakan kuma ba zai yiwu ba.
Ina za ki je?
Zan je gurin Anti Majida ne in gaya take.
Yanzu Samira, ya dace a irin wannan lokacin da kowa hankalinsa yake a tashi ki je gidan?
Umma, na tashi da zuluminta na kwana, ba zan iya tashi in wani duk ban je na ganta ba.
Abin da nake so da ke, idan har kika je, kar ki saki ki sa musu baki, duk abin da kika gani ki ja bakin ki ki shiru.
To insha Allah.
Ki ce ina gaishe ta.
To shikenan, sai na dawo.
Yara kike yi? Majida, ya kamata a ce ki daina guduna haka. Ni ba na dawo gare ki ba ne don in zalunce ki ko ci miki mutunci, ki yadda da ni, ki aminta da ni. Hatsarin da na yi ya sa na gane cewa abubuwan da na aikata a baya ban kyauta ba. Na zalunce ki, amma da Allah ki haƙuri ki yafe mini. Yanzu san ki nake, sabuwar rayuwa nake so mu gina ni da ke.
To ai ka riga ka makara, saboda zuciyata ta riga ta daina son ka, babu abin da nake buƙata yanzu sama da abin da nake so.
Sama da abin da kike so? Waye kike so? Ni a matsayina namijinki hake buɗe baki ki ce kina son wani a cikin ranki? Zan kashe shi, kuma zan kashe ki ke ma.
Ba zan yi mamaki ba, ai ka taɓa kashe ni so ɗaya, dan yanzu ka ce zaka kashe ni ba zai ban mamaki ba, amma ina son ka sani ko zan rasa rayuwata ba zan ƙara zama da kai ba a rayuwata har abada.
Majida. Majida! Majida!
Yanzu na jiyo ka kana ce mata kai nadama, kuma ka sauya hali. Wanda ya nadama ya sauya hali ne zai ɗaga hannu yana dukan matarsa?
Maras, me kaka nan? Ko ka manta katangar da ke tsakanina da ita ne?
Ban manta ba, amma na zo ne na cece ta. Ba zan ƙara bari ka wulaƙanta ta haka ba. Duk wannan cin kashin da kake mata da wannan zaluntar data da kake ya isa haka. Wanda kai a baya ma ya isa haka. Na rantse da girman Allah ko da zan mutu ko za ka kashe ni, sai na iya ƙoƙari na ga na cece ta.
Maras, zan kashe ka.
Safwan.
Ko baka ji ba?
Safwan, magana nake ma.
Ina kashe ka nace.
Safwan, ka ƙyale Safwan, ka ƙyale shi, magana nake ma, Safwan, ka ƙyale shi.
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka. Sai na kashe ka. Ni za ka iskanci, mara mutunci. Eh? Kai ba dan iska ba? Kai ba dan iska ba? Eh?
Me nake Inna lillahi Tabu da shi, tabu da shi azzalimi.
Sai na ga bayan ka wallahi. Sai na kashe ka.
Kashe shi zaka yi?
Wannan kashe shi umma.
Eh?
Wanda ana so yake raba ni da wanda zan aura.
Eh?
So yake raba da wanda zan aura, munafiki ne.
Kashe shi zaka yi?
To mama, me amfani sa ba gwaran kashe shi ba? Yana ta kira ni sai ya raba ni da matata.
To shikenan, fara kashe ni ni. Na ce ka fara kashe ni ni kafin ka kashe shi. Domin bari ka sani, matsawan Maharas baya rayu ko to ni ma ba abu amfanin rayuwata. Sai ka haɗa mu gaba ɗaya duk ka kashe.
Sai na ce ki bari na bar gidan nan don ba zai yiwu ba. Ina gani yana dukanta, don wallahi ba zan zuba ido yana dukanta ba da ƙyale shi.
To kanwa uwarka ce? Ka ƙara yi ka gani sai na ma abin da yafi wannan.
Ban ji daɗin sake haɗa ido da kai ba, Safwan. Tun da ka tafi muke cikin kwanciyar hankali da farin ciki da walwala. Amma daga ranar da ka dawo shike nan gaba ɗaya farin ciki ya ƙaurace wa gidan nan. Me amfanin dawowar taka?
Mama, ni fa ɗanki ne.
Ƙwarai da gaske.
Na cikinki. Me amfanin dawowata?
In dai irin wannan halin za ka yi da ka dawo ba, wallahi babu amfani. Domin ban da baƙin ciki babu abin da kake shimfiɗa mana a nan gidan.
Kenan kin zaɓi rayuwarsa da ni gwara in mutu kenan.
A to kai ma ba ka zaɓi ka kashe mu gaba ɗaya ba? Jari zuciya ce wannan. Kuma gani ne da kai da Maharatsi na dukan ku fa ƴaƴana ne. Ba babu agola a cikin ku ko ɗan uba. Amma halin ku daban-daban ne, halinka ya sha bamban da nashi.
Yanzu mama, kin zaɓi ni in tafi da rayuwar ɗanki.
Kai ka sani.
Ba komai. Na fuskanci gidan nan ba wanda yake so na, ba wanda yake ƙaunata.
Halinka ne ba masu, halinka muke ƙi.
Amma ba komai, tunda kuke buƙata zan tafi.
Kai ka sani.
Ganga, gangar so ita ke bugu a zuci.
Kina mutum ba shi da magana, kisan kai, kisan kai, daga duka zagi sai kisan kai. Ai mutum bai fi ƙarfin zuciyarsa ba, kullum sai dai zuciyarka tafi ƙarfinka. Kana nema kai kisan kai, ta ya za a yi mu ji daɗin zama da kai? Ba farin ciki, ba walwala, ba kwanciyar hankali, kullum sai bala'i, sai ka ce wuta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu har kullum ba ta fi ƙarfinmu ba.
Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana tana so.
Na ɗauka bayan abin da ya faru tsakanina da ke a asibiti kamata ya ki wuce gidanku. Amma kuma na ga kin biyo ni gidana saboda na
Yawwa. Majida.
Na?
Na ce kwana biyu ban ga motsin Safwan ba. Ko ya gaya miki inda ya tafi?
Wallahi bai faɗa min inda ya je ba, mama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mami, na kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Dama Safwan ne ban sako. Ce in kawo a matarsa. Amma in tabbatar da na bata saƙon hannu da hannu.
Bismillah, ga ta nan, ga ta.
To me ya faru?
Ni kwana biyu ban san ina Safwan ya shiga ba.
Mami, Safwan ina tunanin ya yi tafiya. Dan ran da ya bani saƙon ya ce min bayan kwana 2 in tabbatar da na kawo saƙon.
Ki duba.
To.
To, mami, zan koma.
To madalla, sauka lafiya. Yawwa. Zauna, zauna.
Na san lokacin da zaki ga saƙona ya same ki, na tabbata ne na yi nesa da gida. Na zaɓi yi nesa da ku ne domin ba kwa buƙatar ci gaba da zama tare da ni. Kamar yadda kuka tabbatar min ba kwa buƙata ta. Ki je na sake ki, Majida, na sake ki saki uku. Bayan kin gama idda, ki auri duk wanda ranki yake so. Da fatan za ki yafe mini dukkanin abubuwan da na yi miki na fili da na ɓoye. Don Allah ki yafe mini. Har abada ba zan sake dawowa in rayu da ku tare ba. A wajen ku, ni matacce ne. Hatta mahaifiyata ma ba ta son gani na a raye. Na tafi, na bar ku lafiya. Ki ce mama ta yafe mini don Allah. Da Maharas, na gode.
Ya aka yi?
Umma, Safwan ya sake ni. Ya ce ba zai ƙara zuwa cikin mai rayuwa ba har abada.
Ilahi, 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 ilahi.
Allah ya kare mana shi a duk inda yake. Ki je gida, Majida. Ki gaya wa iyayenki abin da yake faruwa. Ki ba su takardar su gani. Kin ji ko?
To mama.
Kwantar da hankali.
Sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso.
Ka ji hukuncin da ɗan uwanka ya yanke ko? Ikon Allah. Ƙaddara babu abin da ba ta canzawa.
Na ji Hajiya, wallahi ban ma san me zan faɗa ba a cikin abin da yake faruwan nan. Zuciyata kamar ta fashe.
Soyayya ta zammin kaya, rushe komai nake a zuciyata.
Ya Allah.
Gangar so, ita ke bugu a zuci gangar so. Ganga, gangar so.
Allah ka kawo mana mafita.
A zuciya bugu take ta yi. Ilahi, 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 ilahi. Na yi sadaukarwa a so, rayuwa tana ba da babban kaso. Ka ƙi kaiwa zuciya iso, ta gaza hutawa a kan so. Ƙauna tana tana so, ta so farin masoyi. Hankali ya gaza.
Fari kar ka kula ta, dan kar zuciyar ka ta ƙwace ta.
Karki min mugunta, baki da keta, wuta a raina.